Amarya ba kya laifi. Kai, Allah sarki. Yawwa. Wato Suwaiba, dama ina son mu ɗan samu lokaci mu zauna domin in fahimtar da ke wasu abubuwa. Wato Suwaiba, kin ga a halin yanzun nan mun tashi daga matakin da muke na baya, yanzu mun canza mataki. Sakamakon zaman da muke fata ya ɗaure mana na har abada insha Allahu. Sannan kuma kin ga duk irin gwagwarmayar da muka sha kafin mu samu, kafin zuwan wannan rana. Hasali ma har iyayenmu da kin ga duk irin yadda muka sha gwagwarmaya da su kafin amincewarsu har Allah ya sa muka cimma burinmu. So Suwaiba, ina fatan mu zaman lafiya. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya kuma mu haɗa kanmu, ki bani haɗin kai, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda mu ba ma mara kunya. Kina ji na ko?
Kar ka damu, insha Allah zan maka biyayya kamar yadda ya kamata. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To alhamdulillah. Gaskiya Suwaiba, na ji daɗi kuma na yi matuƙar farin ciki da haka. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma zuriya ɗayyiba. Ubangiji Allah ya sa mu cin magaci.
Amin.
Amarya ba ki laifi. Kai kai kai. Allah sarki. Allah miki albarka.
Lawan, tun kana can nake taimaka magana kuma kana jina amma kai banza da ni. Dan Allah mene maka? Ka faɗa me yake faruwa.
Wai dan Allah dan Annabi dan girman Allah, wai talle me yake damun ki ne? Wai baki da hankali ne, baki da tunani ne? Wai dole sai na kula ki ne? Dole ne sai na kula ki?
Shikenan, dan Allah kai haƙuri, amma dan girman Allah ka faɗa min mene maka, Lawan.
To bari in gaya miki, na rantsi da girman Alƙur'ani, duk ran da ki ƙara gani na kika yi min magana ko kika ƙoƙarin shan gabana, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ci mutuncin ki. Banza kawai mara zuciya.
Lawan ni? Lawan yanzu.
Talle,
Na'am.
gaskiyar magana shine ba wani abin da zan iya faɗa miki face ki haƙuri. Kuma ki yarda da cewa wannan abin da ya faru dama abu ne wanda yake rubuce a cikin ƙaddara.
Na yarda da haka. Amma ni abin da yake ɓata mini rai, da ya iya faɗa mini laifin da na yi masa.
To kin sani ne, ni kaina ba yanda ban yi da shi ba akan ya faɗa min laifin da kika aikata masa. Wataƙila in na sasanta ne sai in sasanta ku, amma ya ƙi ya faɗa min.
Amma ba komai. Na haƙura da shi kamar yadda shi ma yake ikirarin ya haƙura da ni. Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fiye min alkhairi.
To, ni dai ina ƙara jaddada miki ki haƙuri. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Amin ya Allah.
Ki haƙuri.
So ina baki labari.
Ina jin ka.
Wato ina mai tabbatar maki ni kaɗai na san abin da na shirya mana idan ranar da Allah ya sa yau aka ci an ɗaura mana aure da ke.
Allah ko?
Tab! Ƙwarai ma kuwa. Musamman irin tanade-tanaden da na yi mana. Za ki sha mamaki.
Allah da ya nuna mana.
Amin amin. Wallahi ina gaya maki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gashi.
Ke dalla malama, baki da hankali, a jikinsa zaki zuba ruwan ne? Ke me yasa baki da hankali, kina abu kamar na mahaukata? Wallahi da kin zuba ruwan nan a jikinsa na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Don Allah ki yi haƙuri.
To wai tunda ta ma aji ta ma kawo mana, tafi ta ba mu waje mana, me take mana nan?
Dalla malama, bace min da gani. Ɗauki ruwan ka sha.
Ai ni gaskiya ma wannan ruwan ma ba zan sha su ba saboda ai ban san kamukamin da ta yi, ban san irin kasantar da ta yi a ciki ba. Wannan kuta kai yarinya.
Haka ne kuma fa, ni ma wallahi da ta kawo ruwan sai na ji hankali na bai kwanta da shi ba, bari na canzo maka.
A'a no, kake damu. Bashi ma kawai. Bashi kawai, ba damu.
Ba damuwa.
A'a mo.
To ni a ina ma muka tsaya? Wannan duk ta zo ni ta manta ma inda muka tsaya.
Kawai dai shirye-shirye ne zan ci gaba da yi.
Ke, zo nan. Wai ke ga ki mai wayo ko? Na ci ki zo ki kai musu ruwa, shine kika je kika shafa jan baki kika yi kwalliya dan ya ga kyanki. To wallahi bari in gaya miki, daga yau sai yau. Idan na sake cewa kika yi ruwa kika yi kwalliya dan su ga ki dan ya ga kyanki, wallahi sai ne ƙasa da ke a cikin gidan nan. Kuma kin san wani abu? Yanda kika rabu da iyayenki suka tafi lahira, ke ma tsakanin ke da shi kun rabu har abada tsakanin ke da shi.
Ki yi haƙuri inna.
Eh, haka kika iya, dama in ne magana ki ce ayi haƙuri. To bari in gaya miki. Yanda kika rabu da iyayenki suka tafi lahira, ke ma kin rabu da shi har abada. Kin gane ko? Kina ji na da kyau? Kin ji ko? Tashi ki bani guri. Hai. Kyanki zai gani? Dan ki ja hankalinsa? Talai na aiken da ne miki.
Inna, wallahi kaina ne ke ciwo, kuma idan ina tafiya jiri ne yake ɗauka ta, shi yasa.
A mutuwa ce take ɗaukan ki. Talle ki kiyaye ni. Kin ji ko? Ni ba baiwarki bace. Ya za in dinga dafa abinci in baki ki ci? Ki zauna in dinga yin aiki, kina zaune kina kallon ki ce min wai kanki ne ke ciwo. Eh? Za ki tashi ki ɗebo mun ruwan ko ba za ki ɗebo mun ba?
Ki yi haƙuri inna.
Ai dama haka kika iya. Idan kika sake cewa ne haƙuri, wallahi sai ne bal da ke in gaya miki. Kuma Allah ya sa ki kawo ruwan nan cikin gidan nan da wuri, wallahi yau abincinki ba ke ba shi a cikin gidan nan, ba za ki ci shi ba. Sha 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 mara hankali.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wai har yanzu baki kare girkin nan ba ne? Ba kya ji na ne? Na ce har yanzu baki kare girkin nan ba ne?
Wai tsaya malam. Da jinin jikina zan yi girkin?
Har yanzu bata dawo daga ɗiban ruwan ba?
Da ta da baka ga ruwan ba?
Ke ma ai da laifinki. Ga rijiya da ruwa a gidan nan, kin ce sai da ruwan famfo za ki girki.
Kwarai da gaske haka na ga dama.
Anya ko lafiya? Lafiya yarinyar nan take? Kai. Ruwa baya tsami banza. Bari in tashi in bi sawun yarinyar nan.
Ko ki shafa dai can. Ko ka bi ta ko ka bi ta babu abin da ya shafe ni. Me na a ciki? Allah gafara can ni tashi ma abin da ya dame ni.
Sannu Talle. Allah ya baki lafiya. Dan arzikin manzon Allah. Sannu. Sannu. Wannan jarabawa da Allah ya miki, Ubangiji Allah ya baki ikon haye ta. Allah ya tashi ka faɗa. Jummai! Jummai!
Na.
Na ce zo ki wa yarinyar nan fifita, ni kuma in yaso sai na fita waje in nemo mata magani.
Ba zan iya ba.
Iye?
Ƙwarai.
Allah
Ya kiyaye.
Haɓa Jummai. Ba kya ganin a halin da take ciki?
To ina ruwana? Na gani a halin da take ciki. Sai me?
Kai, kai Jummai. Jummai, rashin imanin ki kullum duk ƙara ta'azzara ake. Anya Jummai kina so ki gama da duniya lafiya?
Kai, sai ka ɗauko imaninka ka bani. Kuma lafiya Allah zan gama duniya lafiya. Dan baka isa kai min baki ba wallahi ƙarya ne.
To yanzu rashin imani ne wannan? Jummai, ban da abinki. Kin ga, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, zo ki mata fifitar.
Malam, fifita fa kai ta kama. Ni fa babu abin da ya dame ni da kake gani na nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hmm?
Wa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. To, ni zan fita. Ba wani abin da kike buƙata na zo miki da shi?
Babu.
Allah a tunadi, tunadi ki.
To duk abin da kaga ya dace da ni kuma ya kwanta maka ka kawo min.
Allah da shi kenan. Yawwa, to sai na dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Talle?
Na'am baba.
Ah, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Jiki ya ƙara yin kyau. Sannu ko?
Yauwa baba, sannu da zuwa.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Yawwa. Ga wannan. Tsire ne na siyo miki. Saboda ki ɗan tada komaɗa.
To baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara lafiya.
Na gode. Amin, na gode.
Yawwa. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka. Allah ya miki lafiya.
Ah, kai mutum.
Mutumin nan, wai kai gaba ɗaya ka shiga rububi.
An tashi lafiya? Kai dai bari wallahi na gaya maka ai ba zama wallahi, ka gama yanzu sori nake wai kasuwa zan tafi wallahi. Wallahi na gaya ma.
To ai an yi maka uzuri. Ko ba komai yanzu ai ledar cefane ya hau kanka.
Wallahi wai an ɗaura maka ya aure.
Lallai kuwa. To Allah ya shige mana gaba. Ni ma zan je in karɓi facin keke na ne, daga nan kuma gona zan wuce.
Amin. To shikenan, a dawo lafiya.
To amin amin amin.
Sai ka dawo. Yawwa.
Sai mun haɗu kenan.
To shikenan, ba damuwa.
To ai kai ɗin ne ma gaba ɗaya ba a ganin ka. Dan ma majalisan ka daina zuwa kwata-kwata.
To ba damuwa abokina, ina dawowa zan bullo da yardar Allah da na dawo zan bullo.
To shikenan, Allah ya kawo ka.
Yawwa, saduwa alkhairi.
A da lafiya.
Allah ya sa. Yawwa.
Suwai ba.
Na'am inna.
Ban ce ki ɗaga ko ƙafa ba a cikin gidan nan. Idan ta ce miki kule, ki ce cas. Kin gane ko?
Ni dama ina ai ba raga mata nake yi ba wallahi. Kin ga yadda nake masa a cikin gidan nan kuwa, wallahi da wasu ne da tuni sun yi tunanin korata.
Ai da baki haka ba, sai ce ba daga cikin Jummai kika fito ba, kuma ba nonon Jummai kika sha ba.
Amma tun da ki fito daga ciki na kuwa ban ce ki raga wa kowa ba. Na gaya miki ba daga kafa.
Insha Allahu inna.
To shikenan, Allah ya ba mu alheri, ni na tafi.
Amin inna, to ki kai da gida.
Gida ya.
Ni ne ma zan ɗauka. Tare da in fara tattaɓa gidan da
Malam, ni fa na kasa gane wannan al'amarin fa.
Me fa?
Akan maganar yarinyar nan, yau fa satin ta 2 kenan a gidan nan. Ba ta girki sai dai a siyo a kawo mata a bata ta ci?
To, ai ni ina ganin ba abin da zaki damu ranki ba ne wannan. Shi yaga zai iya.
Gaskiya bai dace ba ne. Duk mace ta gari yana da kyau ta yi wa mijinta girki don ta samu lada. Yaya za a ce yarinya ba za ta taɓa yin girki ba sai dai a kawo ta ci?
Kika sani ko shine baya buƙatar ta masa abincin?
A'a, babu zancen baya buƙata. Ai kowane ɗa namiji yana buƙatar matar shi ta mishi girki. Shi kansa ya san ai bai dace ba.
To ni dai ba abin zance a nan. Kuma kowa ɗaya da zafi bakinsa.
Gaskiya ni ban lamunta ba. Ba zan zuba ido in kalli wannan abun ba. Gaskiya ni zan ɗau mataki.
Shikenan, kin ga zaki iya ne.
Shikenan, yarinyar nan ta zama sangartacciya a gidan nan shafaffiya da mai? Komai sai dai a yi mata? To wallahi ba za ta saku ba.
To ai wataƙila ko haka ya zaɓa kansa shi yake so ta yi masa. Amma ni babu abin da zan ce a cikin wannan al'amarin.
To, wallahi abokina kaji matsalata. Wannan matsalar wallahi ina gaya maka ita ce dalilin da yasa kaga har yanzu nan na kasa gayyatar ka wallahi zuwa ɗakin matana wallahi.
Amma gaskiya abokina kana cikin tashin hankali. Kana cikin tashin hankali sosai domin ka rasa wani jigo daga cikin jin daɗin aure gaskiya.
Wato Ɗahiru, wallahi wannan takaicin da shi nake kwana da shi nake tashi. Wallahi ina gaya.
To ni dai ba abin da zan ce da kai illa ka ci gaba da haƙuri da kuma addu'a. Don fa wannan abin da ka gan shi Allah ne fa ya ɗora maka. Kuma ba wani abin da zan iya ce maka illa dai ka ci gaba da haƙurin da.
To Ɗahiru, ina da wani abin da ya fi haƙurin ne?
Babu.
Ai bani da wani abin da ya fi haƙurin da addu'a. Babu. Allah za a mana mafi alkhairi. Ubangiji Allah ya yi mana wannan matsala. Inna, wallahi inna yana cikin wani matsala wallahi. Dan wallahi inna wannan matsala da ita nake kwana da ita nake tashi. Wallahi na rasa yadda zan yi.
To ina ruwana? Me na a ciki? Na ruwana? Kai ka gani ka ce ka ji ka gani kana so. To ne me za ka zo ka gaya min damuwarka? Can ku je ku karata.
Wallahi inna wannan matsalar na rasa yadda zan yi kuma kullum sai ƙara ci gaba take.
Wai me ban gaya maka ba? A san da nake gaya maka, ka makance, ka rufe ido ka ce ka ji ka gani hakan kake so. Yanzu kuma shine da ka ga matsaloli shine ka lallaba ka zo wurina? To wannan ba damuwa ta ba ne. Sai ka je can ku karata yanzu nan ka fara gani kaɗan ne.
Inna ni wallahi ban san matsalar nan za ta zama haka ba. Shi yasa ban san lamarin nan zai kasance haka ba. Ki yi haƙuri.
Shikenan na ji. Tashi ka tafi.
Na gode.
Kai, kai, wannan al'amari ya ishe ni haka. Yarinyar nan gaba ɗaya ta sangarce sai ka ce ba 'yar karkara ba. Wannan al'amari ya ishe ni haka. Dole ne in ɗau mataki a kai.
Suka rena min wayo sai kin gama abin da ya faru. Dan Allah wallahi na faɗa miki ta.
Wallahi gaba ɗaya rayuwata babu wani sauran hutu, kullum a cikin wahala nake da bauta.
Talle, haƙuri zaki. Tun ba yau ba nake jaddada miki wannan magana. Haƙuri zaki, kin san kowane bawa fa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa.
Amma dai sanin kanki ne Zulai, ba a yi min adalci. Kullum fa a cikin bauta nake, sai ka ce wata baiwar da aka je kasuwa aka siyo saboda da Allah.
To ya zaki?
Haba.
Ba fa ki da wani abun da zaki talle, duk wannan zuciyan da kike yi bai taso ba. Haƙuri zaki yi, don Allah ki danna zuciyanki. Insha Allahu zaki ga ƙarshen wannan matsalar. Ki yi haƙuri.
To, Allah Ubangiji ya nuna min ƙarshen abin nan da raina da lafiyata.
Amin. Insha Allah wata rana sai kin yi dariya.
Yanzu kina ganin akwai ranar da ta zo ni ma na yi murna kamar yadda duk sauran mata suke yi?
Insha Allah ki da addu'a.
Suwaiba. Suwaiba. Suwaiba.
Wai lafiya?
Au, lafiya kin kike cewa? Ko baki gane ni ba ne?
Ha, na gane ki. To ke din ce tsakar ranar nan ki zo kina wani kwakwasa ɗaki, Suwai ba Suwai ba, na ɗauka ma wani abin ne.
Yanzu har fitsara taki ta kai haka? Ba shakka. Dama ke ai ba yar arziki bace.
Ni kin ga zan koma fa na kwanta.
Ke dakata. Dama fa mu ba so muke yi ba aka yi auren nan. Saboda haka wannan gidan ba gidan da zaki sake ki je ki koma ki kwanta ba ne, barin gaya miki. In ma rashin kunya da fitsara aka yi miki tarbiya a gidanku na fitsara, to ni wallahi ba zan lamunci da wannan abun ba. Sangartacciya, sangartacciya da mai mara kunya, fitsararriya. Yanda kika shigo haka zaki koma. Barin gaya miki. Wannan in ba halin ɗan yau ba, wannan mace ce da har za a aure ta, wadda bata san darajar kowa ba bare da kiman mutane.
Inna?
Na'am, ina jinki.
Kin ji yadda muka yi da ita. Babu irin cin mutuncin da bata yi min ba.
Ita Talatin? Yanzu ita tana gidan tana zaune?
Tana gidan, kuma har barazana take wai akan idan ban canza halina ba sai ma na bar gidan.
Wai ita Talatu ita bata san ba a taron jimmai ba? Da ta tari jimmai gwara ta je ta tari dab da tifa da kanta su bi ta kanta? Bata san jimmai ba kenan ko?
Ina ba wannan ba, ni tashin hankali na ma yanzu shi din gaba ɗaya ya canza min, yadda yake da ba haka yake yanzu ba.
Shi ma da kansa? To shi kenan. Kwantar da hankalinki. Yanzu ki tashi ki koma gida kafin wannan masifaffen uban naki ya zo. Ai da ni yake zance, sai dai ni in ban ci sunan jimman nan ba. Wallahi zama kuma daram, tunda ita ma ba gidan uwarta ba ne ba kuma gidan ubanta ba ne. Tashi ke ma ki koma.
To shikenan inna.
Je ki. Ai ni ba na yaji. Kuma ni ba a koro ni wallahi a gidan miji. Kishiya kuma na rantse da Allah ban mai da ita komai ba wallahi, illa illa mai da ita mene zan ce ma tumatir. Haka na mai da ita a cikin kayan miya.
Ke daga ina ke?
Daga gidanmu nake.
To waye baki izinin fita daga gidan nan?
Ni na bawa kaina.
Oke, shi ka ba mu kanki izinin fita daga gidan nan? To wallahi na rantsi da girman Allah, duk ran da na sake zuwa gidan nan tadda baki a gidan nan, wallahi tallahi a bakin aurenki. Eh, a bakin aurenki wallahi duk ran da na sake dawowa gidan nan ban same ki a cikin gidan nan ba, wallahi sai sunanki ya tashi da kan mata aure ya koma bazawara.
Eh?
Kwarai kuwa. Ko baki ji ni ba? Me ki damun ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Zo mana ga guri ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba Talatu.
Bismillah, bari gyara zamata.
Ke Talatu, ki saurara ki ji. Wai ke kamar ke za ki tsaya ki dinga wasu wai ba gori. Uwarta masifaffiya ce, uwarta bala'ayya ce, ko? Ita uwarta mai mugun alkaba'i ce.
Wai ni Talatin?
Ƙwarai da gaske, Suwai ba za ta miki ƙarya ne? Ai baki isa Suwai ba ta miki ƙarya ba wallahi. Na ce ƙarya za ta miki ita Suwai ba? Ke Talatin.
Ke barin gaya miki dakata Jummai. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Barin gaya miki ba za ki zo har gidana ki ci min mutunci ba wallahi. Ba ki isa ba wallahi. Barin gaya miki.
Gidanki?
Ƙwarai kuwa.
Gidanki ko gidansu? Za ki ce min gidanki. Ai nan ba gidanki ba ne, gidansu za ki ce. Saurara ki ji Talatu. Babu abin da ban sani ba fa naki. A tafin hannuna kike. Komai naki na sani. A hannuna kike. Ke haka uwar mijinki ta miki? Eh? Kar ki manta ba ina da labarin wandon uban mijinki da kika sata kika je kika siyar kika sai kosai. Ko ba haka?
Ba ne.
He, alhamdulillah, ni wandan uwar mijina na ɗauka na sayar ko? To bari in gaya miki gara ni ba na bin boka, ba na bin ƴar subu. Ke ba ki da aiki daga bin boka sai ƴar subu da wulaƙanta ƴaƴan mutane da tozarta ƴaƴan mutane da cin amana. Me kike da shi wanda wannan? Mugun hali? Mugun hali irin naki? Ni lahira ta nake nema. Alhamdulillah. Ki dubi irin halayenki sannan ki dubi nawa halin. Kowa ya sani lahira ta nake da ke ko haka zaki je ki karata sai ɗan ya goye ki jam a baya haka zai je dire ki a ƙofar jahannama.
Talle.
Na'am baba.
Ina Jummai?
Wallahi ni ma da na dawo daga ɗiban ruwa ban tarar da kowa a gidan ba.
To ina ta tafi?
Wallahi ban sani ba baba.
Ki sani ba ko? To shikenan. Tashi je ki. Malama, daga ina ke? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa? Ki sani ba ko? To shikenan. Tashi je ki. Malama, daga ina ke? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa?
Kai malam, dakata. Wai kai malam sai ka kure ni?
Au, ƙure ki ne? To bari ki jijin mai. Idan ba ki gyara halinki ba wallahi za ki sha mamaki. Za ki sha mamaki wallahi.
Zan mamakin ba
Heye? Wato ma na ƙure ki. Addini yana nuna mace ta bi umarnin miji, ke kina mini kashedi, kina nuna ni kina min tawaye.
Kai.
Na jin ka aboki.
Gaskiya akwai matsala. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin ka ne.
Wato abokina, na sani wallahi. To amma wallahi bayan da na iya ne kawai.
Saboda ka san me? Tun farko kai ka ba da ƙofa kuma ka zo ka toshe ta. Saboda haka ba fa ƙaramin tashin hankali ba ne fa.
Haka ne. To amma abokina, menene mafita?
Eh, akwai mafita. Akwai.
Ina sauraron ka, ina sauraron ka.
Ai mafitar ƙwaya ɗaya ce, shine ka koma ka gyara abin da ka ɓata a baya. Kuma kai ma ka sani. Shine.
Hajiya, ni a ina wannan matsala take?
Ni kaina Hajiya ban san inda matsalar nan ta bullo ba.
A'a. To yanzu ko kin tabbatar kin yi abubuwan da boka ya gaya mana?
Babu abin da ban yi ba Lami. Duk abin da i gaya mani sai da na yi.
To na gano inda matsalar take.
A ina matsalar take?
Koma za mu yi gurin boka. Ai ba ƙasa za mu yi a gwiwa ba.
Allah.
Koma za mu yi.
Gaskiya ne, sai dai mu yi haka ɗin kawai.
Eh, haka za mu yi.
Amma in ba haka muka bi gaskiya kan.
A'a, mu koma.
Kamar yadda na ci gaba da yi muku bayani, kamar yadda na faɗa muku cewar wannan mata ba a zaune take ba. Dukkan irin abubuwan da muke kullawa a wannan guri, ita ma zuwa take tana warwarewa, tana ba mu matsala. Kuma wannan yaro da na kuke labari a kansa, ita ta mallake shi, ta asirce shi, dukkan wani abu da kuka sani ta riga ta gama da shi.
Ko da na shi. Me abin yi boka?
Abin yi shine idan muka ci gaba akwai haɗari a
Ai da
Hatsari kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin hatsari? Zo ki ji. Boka, yanda na san ka, na san ka fi ƙarfinta. Boka mai gani ha hanji.
A ci gaba.
Za mu dawo.
A ɗora.
To, na amince.
To, ko da ba ku dawo ba mu za mu ci gaba da buga aiki.
Eh, mun fi son haka. A ci gaba da aiki kawai ka girgita mai zaman lafiya.
Yau.
Gashi ya kai ku gida.
Ya kai mu gida. Shi ya kai mu gida. Na fi son ya.
To, ba laifi. To yanzu ke daga cikin wannan bayani da kika yi mun, ya kike son ayi?
Malam, ni auren ne kwata-kwata ba na so a yi shi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan harka akwai ɓoyayyen lamari a cikin wannan harkar auren. Lalle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam, me abin yi? Ni ba son auren nan nake yi ba.
Ah, to ko ba kya so, ga dukkan dai alamu auren nan sai fa abin da hali yi. Domin ga dukkan alamu an ɗauko shi gadan-gadan kuma za a yi shi. Sai dai kuma mu sani ba abin da Allah zai nan gaba. Saboda haka maganin wani abu guda ɗaya ne. Ki miƙa lamarin ki gurin Ubangiji. Domin ya ce duk wanda ido gare da shi ya isar masa. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kiyaye sharri da musifin da suke cikinsa, Allah ya kau da shi. Idan wannan aure zai zama alkhairi gare ki, ga shi mijinki, to Allah kai kafin mu sani, Allah ka tabbatar da shi. Idan kuma da matsala a cikinsa, Allah kafi mu sani, Allah kai maganin wannan abu tun kafin abin ya nisa. Amma shawarar da zan baki, ya zama wajibi ki riƙa addu'a cikin dare. Saboda Allah yana son mutumin da zai tashi tsakar dare yana ibada, ina kuma roƙonsa zai biya masa buƙatarsa, haka ya faɗa. Ni kuma daga nan in Allah ya so da zan iya ƙoƙari in ga cewa wato na roƙi Ubangiji duk wani sharrin da yake ciki Allah ya kawar shi. Abin da yasa ba zan hana aure ba bisa ƙa'ida ta addinin Musulunci, duk namiji in yana da iko zai yi ƙara aure yayi, ba laifi ba ne, sai da in zai zama haɗari da fitina to shi mutum ya sani.
Ai dama abin da ake gudun hatsarin da yake ciki ake gudu. In ba haka ba, inda da zaman lafiya ai sai a yi shi.
In Allah ya so ya yarda, ki mai da lamarin ki gurin Ubangiji.
Malam, ka ji abin da ya faru.
Na ji, amma ai wannan ai ba abin ku daga hankalinku ba ne. Amma ni abin da nake so in tabbatar miki, wannan ba wani abu ne wanda hankalinku zai tashi ba. Duk wanda ya dogara ga Allah, to ina gaya miki ba wani ɗan adam da ya sai ke tashi. Ina mai baku shawarar a ci gaba da wannan du'a'in da ake yi, kar a tsaya. Idan Allah ya so da babu wani mutum da zai zo wato ya shiga tsakaninku ya fasa ku, babu. Kuma ni din ma daga nan, kamar yadda na gaya miki wancan karan, zan ci gaba da taimaka muku da du'a'i in Allah ya so yadda. Amma lalle kar ki ji komai, babu wani abu a cikin wannan harka. In Allah da Allah zai tsare ta insha Allah.
Shikenan malam.
A yi haƙuri, ba abin da zai faru, ba komai. A'a ba.
Allah ya sa mu dace.
Ai ba abin damuwa insha Allah.
Ko na samu ɗan yi wani kaye kaye. Me zan gani? Kai, babawo, menene haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu kai riƙar taka hatta kai ka je ka shawo giyarka ka shigo min gidan nan?
Giya kuma hajiya?
To me ka sha?
Ai ba giya na sha ba.
Me ka sha to? Gashi nan kana malali, kana tangadi, kana nema ka afko kaina.
Farau farau ne.
To kai babawo, bari in gaya maka ka ji, ba zai yiwu ba ka ringa shawo giya kana tahowa gidan nan. Ba zai, a'a, kun ga yau na shiga uku. Neman faɗo min kake babawo. To bari babanka i dawo.
In ga ni wannan gidan ubana ne. Babu wanda ya sa na abin da ya kamata gidan nan.
Eh? Shi sa zaka shigo giya, ka shawo giya ka taho gidan, to bari uban naka i dawo. Idan ya zo uban naka ni zan kai.
Uban nan ya
Au ai a wannan dan ina, wannan doke ne.
Aikin banza kai.
La ilaha.
Ko yan sa ido su sama ido ba su baka rayuwarka ba.
La ilaha.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Eh. Ya shige min ɗaki.
Yanzu ina amfani irin wannan? Wai yanzu mutum da matarsa? Amma ba za a dafa abinci a bashi ba sai dai ya fito waje ya siya?
Na ai komai lokaci ne inna, kuma wannan bai zama abin damuwa ba, ai haƙuri.
Wani irin ba abin damuwa ba ne. Wannan ba fa'ida ba ne. In dai kana da kima da daraja, ya kamata a ce matarka ta dafa abinci ta kama maka.
A mutunce ka ci ba ka fita waje ka siyo ka bata ba.
Ni na zan so dai in ga ranar da zaki daina min wannan gori.
Kana mamaki? Ai babu ranar da zan daina ma gori. Idan har ka ga na daina ma gori, to abinci matarka ta dafa ta fito da ita daga ɗakinta ta zo ta ajiye ma, sannan ma ni zan san ma kai ka cika namijin. Yanzu ai baka cikin maza, tunda abinci fitowa kake siyowa, baka da kima da daraja a gun matarka da za ta dafa abinci ta kawo ma.
Ba damuwa inna, insha Allah lokaci na nan zuwa. Ƙara haƙuri.
Na ga wannan lokacin, ni ka gani ina da abin yi.
Haba, damin yau daban na gobe daban, ni fa ba zan iya fa, gaskiya na gaji.
To, kin gaji ko? To shikenan. Yayi kyau. Ke, soya ba je ki ɗauki bokicin can ki zuba mu ruwa.
Ba zan iya ba. Wai ka ga malam. Duk magana ka in ka taso a cikin gidan nan sai ka dinga je ki min kaza, je ki min kaza, akan wani dalili? Ba ka so ka ga ina huta? To ba zan ba.
Kar ki gaya min magana banza da wofi. Nan kin zo huta ne? To idan hutu kike so, ki tafi gidanku. Amma matuƙar kina nan, tilas ki bi umarni na kuma ki min abin da nake so. Ba ki da hankali ne? Kin san abin da ke faɗi kuwa?
To saboda ina zama ka sai aka ce na zama baiwa, wannan ai rashin adalci ne.
Ke barin ga miki soya ba.
Ba zan ba.
Wallahi na gaji da wannan iskancin naki. Kina ji ko? Idan ba za ki gyara halinki ba wallahi zan ci miki mutunci, zan bata miki rai wallahi. Me yake so da ni ne? Kin rena ne? Ba ki da hankali ne? Ki je ki zuba mu ruwan kan zan. Idan ba ka ba wallahi sai na ci mutuncin ki a gidan, sai na bata miki rai wallahi. Me yake damun ki?
To sai dai duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru, amma ba zan ba.
Kai, babau, babau. Me yake damun ka ne haka? Eh? Yanzu dan Allah ba za ka ji duk abubuwan da ake gaya maka ba? Duniyan nan ta ishi kowa riga da wando in gaya maka.
Ya haƙuri, kuskure ne.
Wannan shashancin da kake shine kuskure? Eh? To bari ka ji. Wallahi tallahi wata rana za ka rasa mafaɗi wanda zai gaya maka ji. Wata rana za ka ga bana duniya. Ya dai rage naka, ni dai na dai gaya ma. Allah ya shirye ka.
Kawai mutum ya zo ya warware ka da faɗa. A cikin gari ma akan hanya salon jama'a su zo kawai su rena ka. Haba da Allah. Yawa ne fa. Yawa ne Allah.
Gaskiya Lawan, al'amarin ka fa sai addu'a. Gaskiya.
Wallahi, wallahi abokina sai yanzu nake da na sanin auren wannan yarinya. Wallahi ina gaya maka.
A'a, ai ba haka za ka ce ba. Dan yanzu bai kamata ka yi gaggawan da na sani ba. Abin da ya kamata yanzu kawai ka yi shine mu jira mu ga lokacin da Allah zai sa ko za ta dawo kan hanya. Shine kawai.
Dahiru, menene amfanin auren da ba kwanci hankali da walwala a cikinsa?
A'a, to ya za ka yi? Tunda haka Allah ya ɗora maka, ya za ka yi?
Kai, kai ce na.
Allah ya daidaita. Allah ya daidaita.
Kin ji dai shawarar da na yanke, amma me kika gani akai?
Anya kina ganin zai yiwu?
Me zai hana? Nai ma wanda ya fi wannan barantana wannan?
To gaskiya in kika min haka ni kin gama min komai. Saboda kin riga kin kawar da tunanin babawo, ki raba ni da sharrinsa. Ni da ma tsoro na Allah, tsoro na makircin wannan ɗan
To, haba Lami, menene abin tsoro? Menene abin tsoro? Ke kin riga kin sani, ke ke ce fa, ni ma ni ce fa.
ɗan zamani.
Aha. To idan su 'ya'yan zamani ne, mu ma tsofaffin zamani ne.
Allah ko?
Allah kuwa.
To shi Allah ko?
Allah kuwa. Hey!
Can kika kawo min da hankalinsa, mu kuma mu je mu ta kulle kullen da za mu yi a nan kin kenan.
A'a. Ke dai kawai a rufe kashi a ci tuwo. Kai ne fa kace fa ka gaji da ganin ta haka ba ta yi aure ba. Yanzu a wannan zamanin har mutum ya samu mashinshini ya zo ya ce yana son shi zai aure shi? Ka ce wani a'a, to wa ake zuwa gurin ta zance?
To Jummai, bari in gaya miki, da ta auri wannan ɗan giyar gwara ta zauna a haka har abada ba ta yi aure ba wallahi.
Oho, ina ruwana, ku ta shafa, bai shafan ba.
To ba za ta aure shi ba. Yana dawo.
Yanzu Lami, kina ganin wannan shawara taki mai yiwuwa ce kuwa?
Malam, me zai hana? Babu abin da zai hana malam, kai ka fi so a bar shi a haka yana ta gari ba a mai aure ba.
To ai ni gani ne duk faɗin garin nan. Ban ga mutumin da zai ɗauki ƴarsa ya aura ba babu ba.
A'a ba malam. A yi dai hakan ka gani, in Allah ya sa abin da muke nufi aka yi a dace, to wallahi sai kaga kamar ma bai taɓa yi ba.
Ni kaina na fi so in ga ya nutsu. Ya yi aure ya samu zuri'a kamar yadda kowa yake samu.
To ni ma haka na gani, mu dai gwada ka je ka neman masa auren wannan yarinya. Ai mun riga mun yi magana da uwarta. Kuma Allah ya sa aka yi, wallahi akwai wanda suka fi babawo shashanci. Kuma ana masa aure sai kaga shine tafarkin yi.
Shikenan. Zan gwada.
Ka gwada malam.
Zan gwada.
Wa Allah ya taimaka.
Zan gwada.
Ai abin dace ne. Kai sa'a shi kenan. Guda dubu nawa ne suke wanda suke fi babawo ma shashanci.
Wato Malam Jibrin, ka san dai abin da yake tafi da ni. Ba zan ɓoye maka komai ba game da yaron nan ba.
To, haka ne, amma ko da a ce ma Babawo mutumin arziki ne, ba zan iya yi masa alƙawarin auren Talla ba sai in na ji daga bakinta.
Don wannan da wannan. Amma me zai hana kan tuntuɓi ita yarinyar ka ji daga bakinta? Ko?
To, amma fa abin da kamar wahala, gurguwa da auren nesa, ba na jin za ta amince da shi.
Malam Jibrin, ni da kai ya kamata mu yi jihadin nan. Mu ceto halin da yaron nan yake ciki. Wataƙila ta dalilin auren yarinyar nan sai ga ya shiryu.
Kaɗan da ikon Allah, abin ba wuya a wajen Allah, amma dai ina ƙara jaddada ma. Ni fa ba zan matsa mata ba, abin da ta ga dama ta yanke hukunci ta faɗa, to fa a kansa za a zauna.
To shikenan. Allah ya sa. Ina sauraron ka.
Allah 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 ya sauke.
Amin amin.
Wato, ina tunanin rayuwar nan da ake ciki. Kullum al'amari taɓa lalacewa yake ƙara yi, al'umma suna shiga cikin wani hali. Wannan wani irin al'amari ne magana ne.
Ya za mu yi?
Sai dai mu ta addu'a Allah ka mana sauƙi da rangwame.
Haka Allah yake al'amarinsa, idan ka ga na wani sai ka ga naka ba komai ba ne.
Gaskiya ne. To amma fa wallahi ya kamata mu koma ga Allah. Dama Allah ya ce in mun bar shi to fa shi ma fa zai bar mu. Wa iyazu billahi, tun ya ba mu fa abu ya lalace.
Gaskiya ne, sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin. Allah ka kama rangwame.
Amin amin.
Allah ka gane da mu.
Amin.
Addu'a da muke yi, Ubangiji Allah amsa na addu'a mu.
Amin, Allah ya shige mana gaba.
Amin. Wai ta ina ranan ne yau ban gan shi ba ne kwata gaba ɗaya.
Ya fita.
Ya fita?
Mm.
Tun saboda ya fita bai dawo ba kenan?
Allah bai dawo ba.
Allah ya sauke.
To, Talle, kin ji abin da za a yi. Menene ra'ayinki akan wannan abu? Baki ce da ni komai ba.
Na amince baba.
Ye?
Na amince.
Kin amince ki auri ɗan giya?
Kin ji abin da na faɗa miki ko? Saura idan ya tambaye ki ya ce kina san shi, ki ce ba kya san shi, wallahi sai ni ƙasa ƙasa da ki. Kuma idan malam ya zo ya tambaye ki, saura ki kwashe duk abin da muka yi da ni da ki, ki gaya masa. Wallahi tallahi in ki gaya masa sai ni ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan, kuma sai kin bar cikin gidan nan wallahi.
Ƙwarai kuwa na amince.
Ƙalau ke kuwa?
Lafiya ta ƙalau baba.
Anya kai ban yadda ba. Akwai abin da ke damun ki.
Wai malam, wannan wace irin magana ce? Yarinyar nan ta ce ta amince. Me na jin ƙwaƙwaf ne ni?
Ke, dakata da Allah. Ba da ke nake magana ba. Kar ki samu baki. Talle.
Na'am.
Gaya mu yi mun bayani. Wani ne ya tilasta ke tilasta miki? Idan akwai wanda ya tilasta miki, gaya mu.
Ni da kaina na amince, babu wanda ya tilasta min. Sai dai ina neman wata alfarma a wajenka.
Ai ni kina burge na Hajjaju. Wato inda nake son ki aminiyata. Wai in gaya miki ne, kin san yadda kike burge ni, yanda kika yi luka luka, kika yi luka luka, sai da kika canja yarinyar na ra'ayi.
Yoke Lami ta ce ba za ta yi ba mana.
Sai ni mata niƙa, in gaya miki niƙa ta zan yi a cikin gidan nan. Wallahi.
Ni fa gaba ɗaya na tsorata ke, ai na yi saranda har na jinjina.
To mu na wasa ne?
Gwari ta ba da magani
an sha an mutu. Ai, an gaya miki. Ke dai bari. Akwai sauran wata magana.
Ai ni dama Ba na son ki raga mata.
sai mun ƙara zama.
Ba dai ya ce ya ji ya gani ba. Ya kwaso miki ita.
Haka yake.
Ka saki mata kisan mummike ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu abokina, wai da gaske kake ko wasa kake dan Allah?
Wai wani irin maganan wasa? A halin da ake ciki ma fa maganan auren ya karatu fa.
To ya aka yi haka?
To ni ma ai ban sani ba.
Kai. Amma gaskiya abokina, duk wanda ya ba da shawarar wannan auren gaskiya an cuci yarinyar nan wallahi.
To yo cuta na nawa kuma? Ai sai dai kawai Allah ya saka mata. Kawai abin cewa kenan.
Ah, Babawo, dalilin da yasa na kira ka ba wani abu ne. Illa in daɗa jan kunnenka akan sabon rayuwar da aka shiga yanzu.
Haka ne.
Wato wannan yarinya da aka ɗauka aka baka, ba wai halinka ne yasa aka baka ita ba. Martaba ta aka duba da kamala ta aka ɗauki yarinyar nan aka baka. Saboda haka ya zama dole a kanka ka kula dukkan wasu hakkokinta da ya raya ta a wuyanka.
Insha Allah zan kula.
To, ba wai za ka kula da baki ba, ka aiwatar da shi a aiwace. Idan ka cuci baiwa Allah nan, Allah na kallon ka, Allah zai saka mata. Ka ji abin da na gaya ma.
To.
Ka kula.
Za a kula.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin. Na gode.
Yawwa.
Ya na zo gunki ne ba kya nuna farin ciki da zuwa na.
Yanzu kai abin da kai kayi daidai kenan.
To me na yi?
Ka rasa yadda zaka zo waje na zance ƙofar gidan sirikanka sai a bige.
To me ruwana? Ke ni fa kin ga in za ki so ni kowai ki so ni a haka, ni harka ta ba munafurci ba ɓoye ɓoye a ciki. A haka ma 'yan mata nawa ne suke so na na ce ba na son su.
A haka?
Ki ma gode wa Allah ma da na zo na ce ma ina son ki ma.
Kai cona, kai cona. Ni talla na shiga uku, wani irin ibtila'i nake gani a rayuwata.
Ke idan ba ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu za mu daina soyayyar nan, ba ki dinga faranta min raina wai sai da ke gaya min baƙar magana.
Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ai ke tawa ce, ba komai.
Haba dan Allah, amma gaskiya ba a miki adalci ba. Wannan ai zalunci ne.
Ke wallahi biki ji ba ranar, ji ne kaman watan mutuwata ne ya kama.
Ki haƙuri. Allah yana sane da ke kuma na tabbata Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki haƙuri.
Kin san wani abu ne? Ni da a ce na da nagarta da kyan hali, wallahi ko ba shi da inda zai sani ko da hankali na ba zai tashi ba.
To ke Talle, ai dama rashin ingancin shine abun gudu.
Gaskiya.
Amma ki yi haƙuri, na tabbata Allah yana tare da ke. Insha Allahu Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki haƙuri.
To ya zan yi? Ubangiji Allah ya ƙara ba wa zuciyata haƙuri. Dole in jure, ya na iya.
Amin. Allah ya kawo miki ɗoki.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk samarin garin nan, yanzu duk samarin garin nan, duk matasan da suke garin nan a rasa wanda za a bata sai ɗan giya?
Wallahi dai inna, kowa a garin nan yana jinjina wannan lamarin wallahi.
Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun, duk wanda ya sa ƙarfi aka yi wannan abun, wallahi azzalimi ne, bai mata adalci ba.
Gaskiya dai wallahi ba a kyauta mata ba.
Ai duk kai ka jawo, duk kai ka ja mata wannan abun. Yanzu da ka aure ta, da bata faɗa cikin wannan hatsarin ba.
Gaskiya ne wallahi. Ni kaina na san da ita na aura wallahi da ban shiga wannan halin da nake ciki yanzu.
Kaɗan ka gani ma, yanzu tukunna ma, yanzu aka fara. Ba dai matsala ba, yanzu ka fara shiga.
Lami, abin da nake so da ke jibin nan, kin ga wancan ɗakin da kike tara kayan nan? Ki kwashe duka kayan da yake ciki, Babawo zai zauna a ciki.
Malam Babawo kuma? Ya za a ka kawo Babawo kusa da mu yana niƙe mu malam?
To ina kike so ya je?
A'a malam. Ga gida can ƙarami mai kyau da kake zuba abincin dabbobi, ba sai su je can su ƙara cin shirmansu ba na ƙuruciya?
Haka ne. Yadda ke so haka za a yi.
Kin zo da shawara mai kyau.
Yawwa malam. Na ai sai reni ya shiga tsakanin mu, sirkan zamani in ka kakaba su a kusa da mu ai kenan ya su gallabe mu. Wallahi can ku su je su ta shirman su, ba abin da ya sha maka kai.
Shikenan, shikenan.
A Talle, na fuskanci kamar ba a san ranki za a yi auren nan ba. Amma me isa tun farko da na faɗa miki maganar auren nan ba ki gaya min gaskiya ba? Baba ba na son sa. Kin ga na sani, amma sai kika rufe ni kika shiru.
Ba wai so ne ba na yi ba, baba.
To, me dalilin da isa kullum kullum kike a cikin damuwa?
Baba, ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance idan na bar hannunka. Ban san a wane irin hali zan tsinci kaina ba. Shi ne dalili.
Talle, ita rayuwar da ke ganta, komai ke gani kaddara ce daga Allah. Ba ni ba, kowaye, ko ma waye, annabi ya fi shi. To shine ya yi mana nasiha da a yi haƙuri. To ki ringa saka haƙuri a ranki, kina yin addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure da za a yi ya zama hutu a gare ki.
Amin baba.
Yawwa, kuma bayan nan mijinki idan an yi auren nan, ki yi masa biyayya sau da ƙafa. Ki bi shi yana yi bari na bari. Kuma ki tsayar da addinin ki sosai. Duk da na san cewa ke ba mai wasa ce akan addini ba, amma dai ki zage dantse, ki ƙara wa daɓanki makuba ko yayi ƙarfi. Saboda ita addu'a da addini suna maganin kowane irin bakin ciki. Da haka Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Amma don Allah da ki cire wannan damuwar. Ba na so in ganki ba kya walwala. Ki riƙa walwala, nan gidanku ne. Duk duniya baki da gidan da ya fi nan. Ni babanki ne ni. Malam Ila, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ni da shi tare aka yi mana shayi, kuma tare muka girma, tare aka yi mana aure, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka kar ki raba ɗaya biyu.
To baba, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma kuma insha Allahu zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Na gode.
Allah ya mana jagora, ki kuma Allah ya miki albarka.
Amin. Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki je gidan su Malam Sa'idu, ki ce masa ɗaurin auren nan ya gabato sati mai zuwa.
To shi kenan.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Maza ki je da kanki, sai kin gaishe shi fa.
To shi kenan.
Ki shiga ki gaishe min da Hajiya Delar.
Amarya kenan. Gashi har mun je mun yi sallah, mun yi addu'a, mun dawo, amma har yanzu kanki a ƙasa yake. Ko rawar fuskar ta kike mun ne?
Ba rawar ta nake yi ma ba.
To ai ya kamata ki buɗe min wannan kyakkyawar fuskar taki in ganta ko? Yawwa, ko ke fa? Kin san yau ranar farin ciki ne a gare mu, babbar rana a gare mu gaba ɗaya. Kin ga kuma daga ni sai ke. Saboda haka ya kamata mu huta, mu ji daɗin mu, mu wataya.
Bakin ta kaman zai zuba yau.
Kana nufin ka ce an daɗe ba a haɗu ba?
An daɗe ba haɗu ba. Irin ta small baby ne.
Yawwa. To gashi, gwana riƙe da hannunki. Wannan duk naki ne ke na siyowa gaba ɗaya. Yanzu sai mu ci tare ko?
Gwan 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 gwan.
Babawo. Babawo. Inna lillahi. Babawo. Yanzu daga yin auren haka koma shan giyar ka?
Ke, uban wa ya ce miki giya na sha?
Kamar ya ba giya ka sha ba, gashi nan kana warin giya kana ta tangaɗi ka can ba giya ka sha ba?
Ba giya na sha ba, farau-farau na sha.
Farau farau. Wannan shine farau farau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa nake gani a rayuwata?
Ke, Ba ki hankali. Kike kira min masifa a cikin gidana.
La ilaha
Daga yau sai yau kan na ƙara ji kin ambaci wannan kalma. Yanzu?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi tallahi baran gaya miki. Tun da kika rufe min ƙofa, wallahi gobe na ɗau mummunan mataki a kai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan ki gani. Tunda baki da mutunci.
Dan Allah ka Dan Allah ka yi haƙuri baba.
Ba ke mara kunya ba? Zan koya miki hankali a cikin gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi daga rana ita ki kuskure ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan nan.
Na shiga uku na.
Sai na miki wanda ya fi wannan. Ke me ki damun ki ne? Wace irin mutuniyar banza ce ki wai? Eh to wallahi ƙarya kike, wallahi baki sabo wallahi.
To ai sai kai duk abin da kaga za ka iya.
Ni ke ga mu in ya abin da abin da na ga zan iya?
Eh, na faɗa maka. Eh.
Ni ke ga mu wannan magana?
Eh.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Billahi na rantsi da Allah na mare ki.
Ka mare ni?
Kuma daga yau wallahi tallahi ba zan sake raga miki ba.
Ka mare ni? To wallahi tun da ka mare ni sai kaga abin da zai biyo baya.
Wallahi na daina saurara miki. Wallahi da yau na daina saurara miki. Zaki da rashin mutunci da riƙa miki a gidan nan. Sha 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 kawai, mutuniyar banza kawai. Baki da hankali ko kire na mutane ko? Eh? Mutuniyar banza mara mutunci, sha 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 kawai. Ha! To wallahi na daina saurara miki daga yau a gidan nan. Wallahi tallahi zaki ga kuma abin da zai faru.
Jummai, wato yarinya nan fa yau satin ta biyu kenan ban ji kina zancen zaki je ki dan ganta ba.
Na. Ne. Ba ruwana malam, ba za ni ba. Malam, in riƙa zuwa gidanta a ce zan kashe mata aure?
Kashe aure?
Eh.
Shikenan daga ziyara duba lafiya ake ciki sai a ce zaki kashe aure.
To ai malam yanzu bari ka ji. Ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo malam. Yanzu idan na fiye zirga-zirga a gidanta sai a ce ga ta can za ta je ta kashe mata aure. Ha kawai.
To haka ne, ko da dai yanzu an ce mutum ake kiwo ba dabba ba. Amma dai ita waccan da ke zuwa gida kina ganin ta, me isa ba a ce zaki kashe mata auren ba?
To ai malam kai ma bakinka ya faɗa, ba za ka haɗa ai da waccan da waccan ba, ko ba haka ba?
To
Kaga ita waccan ɗan babban gida ta aura.
haka
Ita kuma fa.
haka abin yake?
Kwarai da gaske.
Wato ita wannan dan ke kika haife ta, wannan kuma ba ke kika haife ta ba.
Ya bakinka ma ya ce.
Jummai, wato ina tsorace miki ranar da alhakin marainiya zai kama ki.
Malam.
Muna lahira muna shan walima aljanna, ke kuma kina wani guri kina shan wajima. Wallahi, wallahi.
Kaga malam ka
To. A'a, ba nan zaki shiga ba. Can zaki je ɗakin ku ki share shi, tas ki gyara ki zaman ki. Na ji kuma zuwan da dawowar.